أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baya haka 'yan uwa, tsokacin da nake da shi a wannan zama shine, babu shakka a baya na yi wani bidiyo inda na yi nasiha da jan hankali akan 'yan bid'a, 'yan al'ada, 'yan gargajiya waɗanda suke kiran Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, waɗanda suke kiransa da Dr. Jaki. Na yi iyakacin ƙoƙari wajen jan hankali da nuna musu haɗarin yin hakan, da kuma cewa wannan ba wani abu ba ne fa face wulaƙanta musulmi, bal wulaƙanta malinta da almajirci. Albarkar da Allah ya wa mutum irin Dr. Abdulaziz, Dr. Idris Abdulaziz, mai yaɗa addini, limami, malamin wata tawaga ta al'umma, ka rinƙa kallonsa kana ce masa Dr. Jaki. A wani lokacin har sai a yi jakin. A wani lokacin a canja halittarsa, a ɗauke shi haka ya zare ido ko duka ma da wannan, ko wani abu makamancin wannan. Wannan dukkaninsa fasikanci ne kuma fita ne daga ɗa'a Allah kuma wulaƙanta musulunci. Domin malamin musulunci idan aka ce an rena shi, wannan yana bayuwa izuwa shi ma musuluncin kuma an zo an rena shi kenan. Don haka wanda ya bibiye ni a baya ya tarar, ya ci karo da wannan bidiyon, kuma na yi iyakacin ƙoƙari wajen jan hankali akan wannan. To yanzu kuma daga ƙarshe sai nake so shi Dr. Idris Abdulaziz ɗin da kansa, shi ma in masa nasiha akan hatta 'yan bid'ar, ya daina yarda shi ma a bakinsa yana faɗa musu munanan munanan sunaye. Domin idan ya zamanto na yi gargaɗi akan kar a ce masa abin da ake ce masa, shi kuma na bar shi ya faɗawa wanda ya ga dama abin da ya ga dama, to na yi son zuciya kenan. Don haka shi ma idan zai ambaci Ɗahir Bauchi yana ce masa ra'asul jarima. Don haka wannan nasiha ta musamman ce muwajjaha ilai da nake fuskantar da ita zuwa ga shi Dr. Idris, shi ma ya sa wa bakinsa linzami, ya daina gaya wa Ɗahir Bauchi ra'asul jarima. Wannan ɗin bai dace ba. A wancan lokacin na karanta faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairun minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Allah ya ce bi'sa ismul fusuqu ba'da al iman. Bi'sa ismul fusuqu ba'da al iman. Tir da sunan fasikanci bayan imani ya rigaya. Don haka yanda ya zamanto kuskure ne a faɗawa Dr. Idris Abdulaziz wancan suna, to haka kuma shi ma wannan kuskure ne a faɗa masa ra'asul jarima. Da ma a ce an faɗa ne a wani babi na buga misali, wataƙila sai ya zamanto akwai wani hadafi da ake so a cimma a yayin buga misali ɗin. Amma idan ya zamanto duk lokacin da za a ambaci sunan kawai haka ake cewa ra'asul jarima, na bibiya dakta da yawa haka yake faɗa. Wannan ɗin kuskure ne, bai kamata ya faɗa haka ba. Haka kuma ɗan uwa Malam Baffa Hotoro, shi ma idan ta kama zai faɗe shi abin da yake faɗinsa ɗan madakhila. Wannan ɗin duka bai dace ba. Sannan abu na gaba shine nasihar da na riga na yi wa dakta ita tun daɗewa, shine girman dakta, albarkar da Allah ya yi wa da'awarsa, shaharar da Allah ya mar baiwa da ita. Bai kamata ba a ce in ya hau kan mimbari mafi yawan lokaci yana cinye shi ne akan kare kansa da jefa maganganu ga waɗanda ba sa goyon bayansa da waɗansu abubuwa da suka kama da wannan.
Ya ƙyale samari 'yan yaga riga, in rama mar za su yi, su rama mar. Amma shi akan kansa kullum a bakinsa ya rinka fitar da maganganun da suke nuna sukan wane yake yi, ko kuma maƙiyansa yake su, maƙiyansa su ne a bakinsa. Wannan gaskiyar lamari ya kamata ya sassauta wa kansa wannan, ya bar wannan fagen, ya wuce shi. Amma bai kamata ba, yana da almajirai, kuma su almajiran suna ramamar, kuma a lokaci guda shi yana ramawa kansa. Me aka yi kenan? Malamai irin su tsarekunsa, irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Malamin Ibrahim Daurawa, irin su Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, irin su Dr. Mansur Sokoto, ire-iren waɗannan su ne tsarekunsa. Amma ba yanda za a yi kaji wani a cikinsu ya gilma da yi wa wani yaro ko wani mutum raddi dan an soke shi. Waɗannan mutanen da na lissafa maka ba sa yin raddi ga wanda ya taɓa su kowai. Amma kai ana iya jin raddi ga ƙaramin yaro ko wani sususun mutum ko wani da bai kamata ba, kuma a ji sunansa a bakinka. Gaskiyar lamari, girman ka ya wuce nan. Wallahi irin yadda nake ƙaunarka, nake maka jinjina, nake kuma kallon ka a matsayin shugaban wata tawaga, jagora, bai kamata irin waɗannan lafazan a rinka jin su a bakinka ba. Misali izalan nan, izalar Jos ko izalar Kaduna, yanzu ka zo ka faɗo su, ka ce musu kaza, baka da bakinka kaman har yanzu kaman na irin matasan nan yake yan yaga riga, wanda girman ka wallahi wallahi ya wuce nan. Ya kamata a ce gentle mutum ne kai, da'awa kake ta kawai yaɗa ilimi, ba surutai a ciki. Duk ƙasar nan ba wanda yake amfani da usulubi na da'awa irin naka a yanzu a malami mai shekarunka. Ka hau kan membari, maganar da zaka faɗe ta a minti 5 ta kai ka minti 30, saboda ka kamo abu kaza da baya cikin maudu'i ka saka. Kai ne ma kaɗai kake hawa membari a cikin masu sauraron ka, wai mutum in ya gano abu akan titi ko ya jiyo wani labari a cikin gari, na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba, kai ne kana kan mumbari kake bashi dama sai ya tsaya ya ƙare labarinsa kaf tukunna ka ɗora, ko kuma kai sharhi akan abin da ya faɗa. Ma'ana kowane mutum ma a cikin fasinjanka ko a cikin mamun da suke gabanka yana da damar yin tadakul a cikin wa'azin da kake ko a cikin nasihar da kake yi. Gaskiya gaba ɗaya an saki ilimi a wannan tsarin fa. Wallahi an saki ilimi a wannan tsarin. Ya kamata ka gyara. Wallahi Dakta, girman ka ya wuce ne, ya wuce na hayaniya da faɗin waɗansu maganganu na kare kai ko kuma wani zagaye-zagaye na yin martani ga wani wanda ya ce maka kaza, ko wani wanda bai ya son ka, ko wani wanda baya ƙaunar ka. Daman fa Allah bai ɗan adam ba dan kowa ya so shi. Kuma gwargwadon yadda Allah ya maka daraja, gwargwadon yawan maƙiyanka. Ya kamata ka yi la'akari da wannan, ka daina kula su dan ka wuce ka kula su. Allah ta'ala ya datar da mu, yi mana gamdakatar. Amma dai a dunkule nasiha ta shine, wanda duk ya ce maka Dr. Jaki, to ya jawo wa kansa matsalar da ba zai iya bada amsa gaban Allah ba. Kai ma ka daina gaya wani ra'asul jarima ko wani sunan da ya kama da wannan. Wassalamu alaikum warahmatullah.